Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da al'umma ke ci gaba da kokawa kan matsanancin halin rayuwa da suka samu kansu a ciki, musamman akan abubuwan da suka shafa hawa farashin ababen masarufi. Masana sun yi mana ƙarin haske kan ainihin dalilan da suke janyo karyewar darajar naira. A daidai lokacin da jama'ar ƙasa ke ci gaba da ƙorafi kan irin kamun ludayin da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ke gudanar da sha'anin mulkinta, babbar jam'iyyar adawa ta PDP na ci gaba da wani shiri ta ƙarƙashin ƙasa domin ganin ta karɓe mulki a kakar zaɓe mai zuwa. Da alama har yanzu tana jika a rikicin jam'iyyar APC jihar Zamfara, biyo bayan mabambantan taruka da jagororin jam'iyyar suka yi domin neman sasanci a tsakaninsu. Sai gashi tsagin Sanata Kabiru Marafa na jam'iyyar ta APC sun gudanar da nasu taron a jihar Kaduna. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. A yayin da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da kokawa kan yawan hauhawar farashin kayan masarufi, musamman abubuwan da suka shafi kayan abinci da sauran ababen buƙatun rayuwa na yau da kullum. Idan ka ture batu na tsadar man fetur da wasu ke ganin shine ummul aba'isin tashin farashin kayayyakin, da kuma ƙarin kuɗin wutar lantarki da rashin isassun magunguna a asibitoci da taɓarɓarewar harkar ilimi, ga kuma tinja-tinja da ta ci ta cinyewa tsakanin gwamnati da ƙungiyar ƙwadago kan maganar ƙarin albashi. Sai kuma aka jiyo tagwayen majalisun dokokin ƙasar nan na ƙoƙarin sa alewa gwamnatin ƙasar kan wani yunƙuri da take yi na canjawa shugaban ƙasa da mataimakinsa sabbin jiragen sama. Ko a 'yan watannin nan da suka gabata, an jiyo inda gwamnatin ta kashe wasu maƙudan kuɗaɗe da suka kai kimanin naira biliyan 21 domin gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa. Irin wannan salon mulki da jam'iyyar APC ke gudanarwa ne ke sa 'yan ƙasa ci gaba da zargin yadda sha'anin mulkin ƙasar ke gudana. Wannan ta sa teburin Kowane Gauta ya miƙa wa Farfesa Ibrahim Sheka tambayar ko shin me yasa ake samun hauhawar farashin kayayyakin masarufi haka?
Yadda farashi ya tashi a lokacin da ake kakanikaye da mai da dala, sai gwamnatin tarayya ta kawo wani tsari na cewar za a ba gwamnoni biliyan 5-5 su sai abinci domin a wadata al'umma da abinci a rage tsada. To tun a wannan lokaci muka yi tambayi federal government cewa to wannan abinci da za a siya dama tana da shi ne a rumbunanta ko kuma ƙasar waje za a je a siyo? Idan haka za a yi, to za a samu sauƙin farashi, domin za a ƙaro kaya a kasuwa ya zo ya tarar da na kasuwa, dole farashi zai sauka. Amma in kuma siya za a yi a cikin gida, kasuwar Dawanau za a je kamar yadda aka yi wancan, Zamfara ta zo Dawanau, Katsina ta zo Dawanau, Kano, Jigawa da sauran jihohi suka zo Dawanau. Kai da kake siyan shinkafa misali buhu 30,000, sai gwamnoni suka ba da kwangila a je a kawo musu shinkafa a buhu 60,000, kaga farashi ya ninka. So shi mai kwangila a ya siya ta a 60,000 ɗin mai yiwuwa ya samu 10,000 goma a kowane buhu, kuma za a ce ya kawo tirela 10 ko tirela 20. Shi yana zuwa ido a rufe zai ƙoƙari ya siye ta a wannan farashi. To kai da ka zo za ka sayi buhu ɗaya ka je ka ci da iyalinka, sai ka tarar mai siya a 60,000 ya zo tana 30,000, kaga kai ba za a saurare ka ba. Bayan ya siya ya tafi, farashin kuma sai ya tsaya a haka a 60,000 ɗin, kaga farashi ya hau ta wani dalili wanda za a iya maganin sa. Wannan aka yi a wancan karan, farashin ya hau ya tsallake ya je ya makale. Kuma aka yi rashin sa'a, su gwamnoni da suka saya wasu sai yan jam'iyyar su suka ba, wasu ma sai ka rasa ma inda aka yi da abincin. Da aka ce ana so a rage talauci ko a rage yunwa, an ba gwamnoni dama su sayi abinci na biliyan 5-5 su raba, suka sayi abincin kuma ya kasance wani ɗan kaso ne na jama'a. In ka kalla mai yiwuwa bai wuce a iya cewa kaso 20 na jama'a su ne suka amfana da wannan. Kaga kaso 80 dai suna kasuwa za su je su saya a wannan farashin ne mai tsinin na wanda ya hau ɗin nan. So kaga an kawo hawa farashi. To yanzu federal government kuma tana so ta ninka. Na ji shugaban kasa yana cewa zai ba wa kowane gwamna biliyan 10 10 dan a sai abinci. To ina tabbatar maka da cewa idan wannan kuɗi suka fito kuma aka sai abincin, to masifar tsada sai abin da ya gaba. Domin sai abincin za a yi a kasuwa wanda yanzu babu shi Sosai. Ana zancen da shinkafa ce take tashi take tsada, yanzu an dawo kan su dawa da gero da sauransu, su ma sun tashi, su wake. Ina tabbatar maka idan aka saki wannan kuɗi aka siya, to talaka ba zai san inda zai sa kansa ba, domin farashin zai sake hawa. 'Yan kwangila za a ba su zo su inflating prices ɗin nan. To kaga wannan a iya cewa artificial ne, wato ba wani abu ne ya jawo shi ba illa gwamnati. So babban abu abin da muke ba gwamnati shawara shine in dai ta san ba hatsin nan tana da shi ba, ko kuma waje za a je a siyo ba namu za a zo a kwashe ba, to gaskiya talakawa za su shiga cikin musifa, domin idan gwamnati ta siyo ba ta ba sama da mutum kaso 30 na cikin jama'a. So kaso 70 ɗin nan su za su ɗanɗana kuɗa su idan an je an yi wannan siyayya. Wannan siyayya ba ta da amfani, gara da a yi wannan sai a ba mutane kyauta. Mu muna ganin ya kamata a ce in gwamnati siya za ta yi ta rage farashi. In ta rage farashi shine kowa da kowa zai iya zuwa ya siya. Amma idan dai aka ce a raba kyauta, to duk gwamnan da yake kai iya 'yan jam'iyyarsa zai ba, kuma in an ba iya 'yan jam'iyya, to a gaskiya ba a yi maganin talauci ba, ba a yi maganin yunwa ba. Ya kamata a duba wannan, kar gwamnati ta saki kuɗi a je a saya abinci a kasuwa, talakawa za su fara mutuwa saboda rashin abinci. Na gwamnati ta yi abin da za ta yi ta sauwaƙa farashi, in ma daga waje za ta siyo abincin nan ta siyo shi ta kawo shi a farashi mai rahusa. Wannan kuɗin da ake faɗa biliyan 10 10 a kowace jiha, in ka yi sau 36 ya isa gwamnati ta shigo da abincin nan. In shigo da shi za ta yi ta ta sai da shi ko a rabin farashi ko a wani abu. To wannan idan aka ce na siyarwa ne, talakawa za su samu, kowa yake da ɗan kuɗinsa sai je sai mai araha. Amma idan dai irin wancan za a yi ba gwamnoni kuɗi, su kuma su ba 'yan kwangila a je a kawo tirelolin abinci, to za a je a sai dan wanda ya rage a kasuwa ne. Kuma an san law of demand and supply, idan aka kwashe na kasuwa ya zama babu sai ɗan kaɗan, to farashi zai hau.
Farfesa Ibrahim Sheka kenan yake mana fashin baki kan yadda hauhawar farashin kayan masarufi ke ƙara haɓaka. Sai dai kuma daga wani ɓangaren wasu na ganin cewa su ma 'yan kasuwar na da hannu kan wannan matsalar hauhawar farashi, inda ake zargin 'yan kasuwan da sayan kayan abinci su ɓoye domin ƙara musu farashi daga bisani. Bashir Mahmud Madara Sheshe shine sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar kasuwar Singa ta Amata, ya ta'allaka matsalar 'yan kasuwar da masu masana'antu, inda ya ce da yawa sukan siyarwa da wasu shafaffu da mai ne kawai kaya.
Na farko, kaga abincin nan da ake ci ko kuma muke da shi a ƙasa, wallahi baya isan ɗan ƙasa. Rashin wadatar abincin shi yake kawo tsada. Duk lokacin da aka ce matsayinka na ɗan kasuwa kayanka daga katan 1000 ya dawo katan 200 ko katan 300, ba ka da hanyar da za ka bi kuma ka nemo wannan kayan, to daga lokacin kuma ka shiga fargaba. Kuma uwa uba, mafiya yawan kamfanonin nan da kuɗin naka ma sai su ce maka ba kaya. Yanzu akwai kamfanin su daga cikin mu suka sa kuɗaɗe na kaya sama da wata ɗaya, wata biyu da suka wuce, har yanzu ba a ba su kayan ba. Kuma matsalar rashin haɗin kai a tsakankaninmu ta sa mutum ba zai iya magana ba, saboda da zaran ka yi magana daga lokacin kuma za ku samu matsala da management na kamfanin, a ɗauki kayan a bawa wani ɗan lele, wani wanda ya fi ka iya munafunci, wanda ya kasa yin magana akan kuɗinsa ya daɗe ba a bashi kaya ba. Haka abun ya zama jari hujja. So wannan abubuwan su suke ciwo 'yan kasuwa tuwo a ƙwarya. Yanzu a ce ka sa wa kamfani kuɗi, kamfani ya hana ka kaya, ko wani lokacin ka sai kaya katan 1000 ya baka 50, ya sake baka 50 bayan sati, ya baka 100, yaushe zai biya ka adadin waɗannan kayayyakin da ya baka da ka sa kuɗi a ciki? To waɗannan abubuwan fa duk su suka taru suka yi yawa suka zama masifa. Sannan mu mun daɗe muna ba wa gwamnati shawara, kaga harkar abincin nan matuƙar ba buɗe boda aka yi ba, a hangenmu da tunaninmu ba yanda abinci zai wadata a arewacin Najeriya. Tunda idan kana tunƙahon kana noma, majority wajajen da ake noman ne yanzu fa ba a noman saboda matsaloli na tsaro. Kuma kayayyakin noman nan yanzu sun fi ƙarfin abin da talaka zai je ya saya. Taki ana maganar naira 40,000 fa, maganar magunguna na feshi, maganar iri da waye da sauransu. Sai ga talakan ma da yake dan noma abin da zai ci, yanzu barazana na tsadan kayayyakin noman ya mai yawa, ya kasa siya. So wannan sai stakeholders manya dattijai na ƙasar nan sun gaya wa gwamnati gaskiya cewa wajibi ne a nemi mafita. Kuma neman mafitan nan waje ɗaya ne, shine a yi ƙoƙari ko da na ɗan wani lokaci ne a buɗe hanya bodojin nan namu kayan abinci su shigo.
Bashir Mahmud Madara kenan, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Amata da ke kasuwar Singa a nan Kano. Sai dai kuma dukkan waɗannan dalilai da masanan ke gabatarwa a matsayin hujja ba su hana talakawan ƙasar ci gaba da yin kira ga gwamnatin tarayya ba kan lokaci ya kamata ta amsa koken da talakawan ƙasa ke yi mata.
Manu Uche Mai Goro ya shigo da makamancin wannan kira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jagaba, ka dawo mana da Najeriya hannun mai girma tsohon shugaban kasa Jonathan, domin ko bala'in da muka shiga a cikin ƙasar nan sai dai mu ce Allah ka mana sauƙi.
To ka ce mai girma Jonathan, ya ka tsallake Muhammadu Buhari?
Kash, dama wannan tsohon ya riga ya faɗa, ya ce sai bayan babu shi zamu gani. To wannan masifar da muke ciki da bala'in da muke ciki da wannan abubuwan da muke gani ya tashin hankali da tsadar rayuwa, haka zamu ci gaba da tafiya a wannan tafiya. Allah ka kawo mana sauƙin wannan al'amarin.
Gwamnatin tarayya fa tana ta ƙoƙari wajen kwanan nan ma za a fara rabon kuɗaɗe masu kauri wa talakawan Najeriya don rage musu raɗaɗi. Ya kake wannan bayanin?
Kash, dan su da an raina talaka ma hankali. Wannan rabon da ake, wani talakan ma bai san ma ana yi ba. Ina wannan abin yake tafiya? Kai, mu sai dai mu ce ina ma, ina ma, ina ma a dawo tun farkon demokuraɗiyya 99 lokacin Olusegun Obasanjo, shine tafiya mai kyau.
Ko dan Manu Uche Mai Goro bai samu wannan kuɗin bane shi yasa ke faɗin haka?
Talaka ne a gabana, bala'i da masifa da tashin hankali, tsadar rayuwa da rashin kwanciyar hankali ya tabbata a Najeriya. Allah muna roƙonka, wannan tsoho dama mun riga mun faɗa wallahi ba zai iya ba. Kun ɗauko kun ɗora mana shi. Allah ka kawo mana sauƙin wannan bala'i da tashin hankali da muke ciki a ƙasar mu Najeriya.
Wannan matsala fa ta karya tattalin arziki ba iya Najeriya bane, an ce duk duniya ne. Ku ba za ku iya yin haƙuri bane ku bada addu'a?
Ruwan da ya dodo ka shine ruwa. Mu ƙasar mu muka sani Najeriya, mun san tattalin arziki ana cewa ya kare, amma a Najeriya ba ƙasar da ta fi Afirka a Najeriya irin arziki. Saboda haka muna kira ga 'yan majalisu da sanatoci, in dai talaka ne a gaban ku to ku sa wannan al'amari a gaba a taimaki talaka. Wannan bala'i ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Manu Uche Mai Goro kenan na jam'iyyar NNPP, wanda ke yin kira ga gwamnatin tarayya da ta saurari talakawanta da kuma share musu hawaye. To wannan kenan, amma duk da wannan hali da ake ciki, hakan bai hana wasu masu neman tsayawa takara ci gaba da bada tallafi ga al'umma ba, kamar yadda muka ji Honorable Engineer Abubakar Idris Muhammad, mai neman takarar kujerar shugabancin karamar hukumar Kumbotso, wanda muka jiyo shi yana bayani a yayin wani taro da makarantar Shababul Islamiyya da ke layin Gidan Gunti a karamar hukumar ta Kumbotso ta shirya domin nuna amincewarta da kuma goyon bayanta ga irin taimakon da yake yi na ɗaukar nauyin ɗalibai marayu, na koya musu sana'o'i da kuma ba su jari, sannan da biyawa ɗalibai guda 50 kuɗin jarabawar JAMB, sannan kuma da ba su horo a kan jarabawar.
Guri ne wanda dama mu mahaifa ce a gurinmu, a nan muka taso. Kusan wanda muke nan guri dolen mu ne, mu dolen mu ne, su ma kuma dolen mu ne. Mutane ne wanda muka rayu tare kuma muke rayuwa tare. Wannan taro ya fara daga mahaifa domin a nuna goyon baya ga wannan tafiyar. To muna godiya sosai, kuma shirinmu da muke yi domin bawa kowace irin al'umma da muke tare da su gudunmawa tun daga wannan lokaci har zuwa lokacin da za mu cimma burinmu insha Allah, wanda Allah ne ya barwa kansa sani. Amma a kowane lokaci muna fatan duk abin da muka sa gaba ba wai lalle sai shi ba, Allah ya zaba mana mafi alkhairi a tattare da mu.
Amin ya rabbi.
A wannan yanayi da muke muna yin siyasa ne ba ko a mutu ko a rai ba. Siyasa muke ta yaya za mu taimaki al'umma.
Sannan akwai gudunmawa da makarantu da ake bawa na islamiyoyi sun kai suma at least za su kai 48, wanda duk mun zagaya mun ga me ya kamata, littafi ne, biro ne, a'a wani abu ne wanda za a bada gudunmawa na kuɗi wanda za a yi shi. So honorable, insha Allah na san muna yi, ba kuma mun faɗa bane dan al'umma su sani, a'a muna yi ne dai saboda mu ƙara muku ƙwarin gwiwa na cewar samun wannan bawan Allah a Kumbotso Local Government ba ƙaramin nasara ba ce ba, domin sai ka tada mutum 1000 ba ka samu irinsa ba wallahi. Mutum ne wanda yake gudunmawa da ajihunsa da shi da 'yan tawagarsa gaba ɗaya.
Ɗan takarar kujerar shugabancin karamar hukumar Kumbotso kenan, Honorable Engineer Abubakar Idris Muhammad, a yayin taron da makarantar Shababul Islamiyya da ke layin Gidan Gunti ta shirya a karamar hukumar Kumbotso. To sai dai a lokacin da jam'iyyar ta APC ke shan suka daga 'yan Najeriya, da alama hakan wata dama ce ga babbar jam'iyyar adawa ta PDP, inda tuni jam'iyyar PDP ta dukuba wajen gudanar da wasu shirye-shirye ta ƙarƙashin ƙasa domin ganin ta karɓe mulkin ƙasar a kakar zaɓe mai zuwa. Tun bayan da jam'iyyar APC ta lashe zaɓe a shekarar 2015, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ke sukar irin salon mulkin jam'iyyar APC, inda yake ganin cewa babu wani alfanu ko ci gaba da ta kawo wa talakan ƙasar nan, sai ma koma baya da ta kawo ta kowane ɓangare na rayuwa. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa shine mai taimakawa Alhaji Atiku Abubakar ɗin a kafafen yaɗa labarai. Ya yi wa Teburin Gauta ƙarin bayani kan irin matakin da jam'iyyar tasu ke ƙoƙarin ɗauka domin ganin ta cimma burinta.
Ai babu wani ci gaba ko wata nasara guda da za ka iya bayyanawa an samu a wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, sai dai da na sani da al'ummar ƙasa suke wajen ganin cewa da sun tsaya sun zage damtse da ba a kai ga halin da ake ciki ba. Domin gaya maka ma shi yanzu ka duba tun daga zuwan to mulkin shugaba Muhammadu Buhari shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023 da ya yi shekara 8, irin wato lalacewa da tattalin arziki da kuma irin taɓarɓarewar rashin zaman lafiya da aka fuskanta da irin koma baya na fannoni daban-daban na ababen more rayuwa al'ummar Najeriya a ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Ina mai tabbatar maka yau shi Bola Ahmed Tinubu da ma zai mayar da Najeriya yadda shi shugaba Muhammadu Buhari ya same ta, ina mai tabbatar maka al'ummar Najeriya ma murna za su yi ba kaɗan ba. Wannan yake ƙara haska maka cewa ya zo ya ɗora akan halin kunci, halin koma baya, musamman ka kalli ɓangaren tattalin arziki. Zuwa ana magana cewa Najeriya ita ce ƙasa ta uku a nahiyar Afirka da ke da ƙarfin tattalin arziki, wanda a baya mu ne ake kira da Giant of Africa, wato ƙasa da tafi kowane ƙarfin tattalin arziki a wato wannan nahiya. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da muke kallo ƙwarai da gaske al'ummar Najeriya yanzu kusan za mu iya cewa Allah ya kai mu da rai da lafiya. Jam'iyyar PDP a lokacinta aka samu dukkan wasu nasarori da ci gaba aka samu a wannan ƙasa. Muke ganin cewa tabbas in Allah ya nuna mana insha Allahu shekara ta 2027 Najeriya za su kalli halin da suke ciki a yanzu su ba jam'iyyar PDP dama, duba da yanzu akwai ɗan lokaci wanda ya kamata shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amfani da shi, domin magana muke ta ci gaban ƙasa, ba wai magana muke ta siyasa a yanzu ba ko kuma magana ta takara. Eh, ƙwarai da gaske za a ringa yi ana bibiya ana ganin cewa tabbas tunda demokradiyya ce Bola Ahmed Tinubu ya yi abin da ya dace. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjojin da za ga cewa shi jagoran mu Alhaji Atiku Abubakar lokaci lokaci yana tsokaci kan al'amura da suka shafi wannan ƙasa, wanda na tabbata al'umma sun yi shaida hakan, wanda za su na jin amansa domin tabbatar da ganin cewa ya yi abin da ya alkawarinta wa al'ummar Najeriya. Ba wai kawai a sa mai ido ba, domin in aka ce za a sa ido kaga shekara 2 zuwa 3 lokaci ne mai tsawo wanda duk wasu matakai da aka ɗauka za su iya shafar kowa da kowa, musamman talakan wannan ƙasa. Abin da ke tabbatar ma yanzu lokaci ne na gwamnati Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa ya tsaya mai da hankali, ya kawo hanyoyi da za su kawo sauƙi, za su wato kawo ingantaccen tattalin arziki ga al'ummar wannan ƙasa.
Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan mai taimakawa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar a harkar kafafen yaɗa labarai. Sai dai alamu na nuna cewa shirye-shiryen da jam'iyyar PDP ke yi ba wai iya ga matakin ƙasa ya tsaya ba, domin kuwa ko a nan Kano mun jiyo ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar, wato Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, a yayin taron kwamitin shura da ya gudana a fadar Sardaunan Kano da ke Mundubawa a wannan mako da muke ciki. An shirya taron ne domin tabbatar da cewa an zaɓi shugabannin jam'iyyar nagari kuma masu adalci duk a cikin shirin da jam'iyyar ke yi na tunkarar kakar zaɓe mai zuwa.
A ran da muka zo buɗe tasha ta wuta a Kumbotso, Jonathan ya zo, ni na karɓe shi, muna gwamnatin ANPP. Suna biyu Musa Kwankwaso mai girma gwamna suna gurin. Sai nake ba wa Jonathan labari cewa kai mana godiya gurin ciyamomin PDP na Kano, duk wani haɗin kai da muke nema suna bamu. Sai na ce mai masaukin mu Kumbotso gashi can na PDP ne, sun ce a kira shi. Ya zo ya tsuguna gaban mu ne da Jonathan, shi kaga wannan dan PDP ne, amma wallahi yana ba mu haɗin kai, ka gode masa. Amma kun sa me biyo baya a ilimi irin na dan uwa na Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai ce to la musalla ala, ashe mannirin babba na gudu dan gidan Shekarau ne. Bai fi san me aka yi ba, wai ya ga na kira shi ya tsuguna gabana da Jonathan, bai san jam'iyyar nake yabawa ba. Da karannan ya jajare ya ce sai abin da ya ture buzu naɗi, Manir ba zai sake koma ba. Dan Kumbotso duk sun san an yi wannan. Da muka yi kwanan nan ciyamomi sun zo min jaje gaba ɗayansu wanda muka yi gwamnati da su duk unguwar Gettai, ciyaman na Kuncigo shi ya tashi yake jawabi, sai da ya karanto wannan labarin tas, ice har gobe duk abin da kake ciki wallahi muna tare da shi. Saboda haka tallan da za ku yi wa magoya baya su shigo wannan alherin, amma takare ne ya gani a kar. Idan ba su ga maslaha tsakaninmu ba da zaman lafiya, mu yanzu da muke da katunan PDP, ya za a wani shigo? Ai masu magana na cewa an yi walƙiya an ga idon kowa, kuma a tafiyar da muke yi mun yi shugabancin nan, wayancan masu yi so akwai ma'auni daidai da na kowa. Mun shekara 8, yan uwana Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗan uwana Gandu ya shekara 8. An ci miyar gidan Kwankwaso, an ci miyar gidan Shekarau, an ci miyar gidan Ganduje. Kowa zai je ya tuna daɗin miyar da ya ci.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Sardaunan Kano ne sai muka jiyo darakta na kwamitin shurar Dr. Umar Mustapha Mai Mistaleta yana gabatar da nasa jawabin a yayin wancan taro.
Cewa a zo ya haska mana abubuwan da ake ciki da kuma me za a yi ta hanyar da za a yi. Ina fata za mu saurare shi sosai, za kuma mu saukar da abin da zai gaya mana har mu zaɓu. Wannan umarni ne, mu saurara sosai, mu ji, mu fahimci kuma abin. Muna fatan wannan zaɓe da za yi, Allah ya baiwa jam'iyyar PDP nasara tula gidan Sardauna. Allah ya sa duk zaɓe da za a yi a mazaɓu mu ji ko ina an ɗaga mu ne, haka a local government, haka a jihar ma. Kowa ya san ɗimbin jama'ar da muke da su. Yanzu lokaci ne da za a nuna gaskiya ne muna nan ɗin, tunda dai zaɓe ne. Mu fito mu gwada ƙarfinmu kuma Allah ya ba mu nasara. Mu kuma nemi haɗin kan dukkan 'yan uwa da suke PDP, domin an ce mutum ɗaya baya ɗaukar ɗaki, wani ma ɗan taɓa zai yi kawai, amma dai da shi a ciki. To haɗin kai wajibi ne a wannan al'amari.
Dr. Umar Mustapha Mai Mustaleta kenan wanda ke matsayin daraktan kwamitin shura na gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Da kalaman na Mai Mustaleta, bari kuma shirin namu na yau ya karkare da kalaman sarkin yaƙin jam'iyyar APC a halin yanzu, wato Honorable Sale Kalakawo, wanda ya shigo domin yin kira ga gwamnatin tarayya kan wancan batu na tallafin naira biliyan 10 10 da take shirin rabawa dukkanin jihohi 36 har ma da jihar Abuja domin samarwa al'umma kayan abinci da sauƙi, inda Sale Kala Kawon yake cewa wannan tallafi da za a kawo wa gwamnatin jihar Kano ya kamata gwamnatin ta tarayya ta ɗan tsahirta kaɗan bisa waɗannan dalilai da ya zayyano.
Tambaya nake so na yi ga mutanen da gwamnatin Kano take ikirarin cewa ana ba su tallafi na naira 50,000 50,000. Mu dai har yau ko a hoto ba mu ga mutum ɗaya wanda aka yi ikirarin cewa an ba shi wannan tallafi ko kuma ya fito yi godiya cewa yau ya gode wa gwamnati an ba da wannan tallafi ba. Saboda haka magana ce dama ta bayar hagu ta karɓa, shine abin da muke zargi. In ba haka ba, ya kamata mutanen da suka kware akan propaganda da yaɗa abin ma da ba a yi ba su ce an yi, ya kamata su fito su bayyana wa duniya ga kafafen sadarwa, ga kafafen yaɗa labarai, mu ji labarin cewa lalle ana ba da wannan tallafin.
Dama an riga an fara kaddamar da wannan shirin na rabon wannan 50,000 50,000.
Gashi sun cika gari da cewa suna ba da tallafi, musamman mata ma su ake karya da su cewa ana ba su wannan tallafin. Sannan kuma yanzu gashi mun ji gwamnatin tarayya tana shirye-shirye na ba da tallafi ma gwamnonin jihohi.
Mu wannan ba kuma shiri ne da ita gwamnatin jihar Kano a karan kanta take yi ba, wancan na gwamnatin tarayya ai ba a fara ba.
Ya gaya ma ba a fara ba, tunda shirye-shirye yayi nisa, gwamnonin sun fito da wasu sun fara nuna tsare-tsaren irin yadda za su yi su ba da wa'annan tallafi. To mu abin da muke riko shine na Kano gwamnatin tarayya ta dakata kar ta ba da shi.
Saboda me?
Saboda muna zargin kar a ɗauki kuɗin a tafi EFCC beli. Abin da muke zargi shine Akwai mutumin su gamjeje yana nan a EFCC wanda an ce sai wasu mutane masu daraja ta ɗaya waɗanda suka rena suka ga ba su da amfani, yanzu an ce sai wani daga cikin su ya zo.
Belin wa?
To yanzu muna zargi shin wa za a ɗauka a kai wanda zai karɓo wancan belin.
Amma kai kuma ka ce za a tura wasu mutane, ka ce kuma kar a ba da kuɗi a amfani da su. Wanne ne abin da zai iya tabbata?
Haƙƙin jihar Kano da za a bayar muna da haƙƙi a ciki, saboda haka gwamnatin tarayya ta tsaya ta yi magana da mutanen da suke da ruwa da tsaki a jihar Kano a ga yaya za a yi. Domin wancan magana ake ta beli, kar a ɗauki kuɗin mu kamar yadda muke zargi yanzu an fara shirye-shiryen takarar 2027 da kuɗin al'ummar jihar Kano, domin Madugu ne ya fito ya yi magana cewa 'yan adawa sun hana gwamnatin ta yi aiki. Magana da muke mu kuma kamar kuɗin tarawa ake za a yi takara da su, domin babu jihar da babu ɗan adawa. Wayannan gwamnonin da suka fito suka yi aikace-aikace su ma suna da 'yan adawa. Me yasa na Kano rashin ƙwarewa ce ta sa adawa ta hana shi aiki? Da adawa tana hana gwamna yi aiki, da Dr. Abdullahi Umar Ganduje sunansa bai fito.
Yanzu da aikace-aikacen da ita wannan gwamnatin ta shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ta aiwatar, ko ba ku gani ba?
Ina maganar aikin da ta aiwatar? Ga gwamnoni sun buɗe ayyuka har an ci gaba, sun doshi shekara mai zuwa, su kuma yanzu suna kaddamar.
Ita bata buɗe ba.
Idan zan ta saka a gaba yanzu in ta saka wani aiki gwamnatin Kano ta yi shi ta sa almakashi ta yanka kyalle na ta buɗe wani aiki da mutane suke amfana da shi.
Ina titunan da aka aiwatar da su da waɗannan manyan gadoji.
Magana da kake aiwatarwa ko kuma an gama, kamar yanzu gwamnan Sokoto sati guda yana bikin buɗe ayyuka a jiharsa. Wannan ga gaya mun sun ma yi bikin cika su shekara ɗayan, saboda babu abin da za su nuna wa mutane.
Kamar yadda ake zargin ita ma gwamnatin ku ta tarayya ba ta yi wannan abun ba kenan, ba ta iya nuna abin da ta aiwatar a shekara ɗaya.
Aiko iya ƙoƙarin da shugaban ƙasa ike na abewa ƙananan hukumomi haƙƙinsu, in aka ba wa ƙananan hukumomi haƙƙinsu, iya wannan in Tinubu bai yi komai ba ya gama wa talakan Najeriya abin da ya kamata yi masa.
Honorable Sale Kala Kawo kenan, sarkin yaƙin jam'iyyar APC a nan jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ma da kalaman na Honorable Sale Kala kawo shirin namu na kowane gauta ya zo ƙarshe a wannan yammaci. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.